Na wayan kama na ƙure ne.
Kai matsayin da nake jin motsinsa.
Ƙarya ne wannan.
In abin bai yi min daɗi ba, sai in cewa Allah a canja, kuma a canja.
Makarecin banza, makarecin wafi. Wai na ku ya kamata kama a ɗaure wallahi.
In kuma kana son ka san idon ma'aiki da idon ka ɗaya ne, to fa akla na kai matsayin da nake jin motsin alkalamin kudura.
Allah ya ƙarya kake wallahi.
Alkalami da ake rubuta kaddara.
Taɓɗija.
Na kai matsayin da nake jin motsinsa.
Ƙarya ne wannan.
In abin bai yi min daɗi ba, sai in cewa Allah a canja, kuma a canja.
Makarecin banza, makarecin wafi. Wai na ku
Kun ji abin da shehu yake faɗa? Wai ya kai matsayin da yana jin motsin alƙalami na ƙaddara kashe. Ya kai matsayin da, in ji shehinsu, yana jin motsin alƙalami da ake rubuta komai. Idan Allah ya rubuta abu, in bai yi ba, sai Allah ya ce ma Allah goge, sai a goge, kuma a saurare su a goge ɗin. Ko gane ba? Ya kai matsayin yana jin motsin alƙalami na ƙaddara.
Albani yana
Ya kai matsayin da yana jin motsin in aka yi rubutu na alƙalami na ƙaddara. In alƙalami ne ya rubuta wani abu da umarnin Allah, sai shehi ya ce masa Allah a rubuta wannan, a shafe wannan, bai yi daidai ba, kuma Allah ya saurare shi ɗin a shafe. A gaji shehunansu, Allah ma ba su bari ba.